Sake saduwa a cikin wannan shiri na A Kuma Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Asim yake cewa, to Allah ya yi mana mafita, ai Abba ya gama mana komai tun da ya yarda na aure ki, Allah dai ya ƙara masa nisan kwana da kyakkyawar rayuwa, amin. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Amma yanzu wace sana'a kake gani ya fi? Ni fa da za ka bi shawara da ka koma makaranta ka ci gaba da karatunka. Ba na son karatun nan a yanzu kwata-kwata, ya fita min a rai. Na fi son sana'ar da za ta riƙa kawo min kuɗi sosai ta yadda zan riƙa kyautata wa matana. Wace sana'a za ka yi? Wai da so nake na koma wani shago da ke nan unguwar Plaza na kama shi, na zuba atamfofi haka da les da shaddodi na gwada na gani. Na ma yi maganar shagon don akwai wani abokina da ya ce babansa yana ba da rancen kuɗi ko nawa kake so ka yi sana'a, kuna raba riba. To shi ne nake so na masa magana. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, damuwa ƙarara a fuskarta, kamar nawa za ka kashe? Zai kai 1.5 miliyan har kuɗin hayar shagon. In dai ana son a saka kaya masu kyau, to me zai hana na siyar da mota na sai na. Bata ƙarasa ba ya ja wani dogon tsaki ya ture ta daga jikinsa ya tashi ya nufi ɗakin. Da sauri ta rufa masa baya tana karanta yadda ransa ya ɓaci nan take. Kuɗin ba za su iya ba ne? Ta tambaya lokacin da ta kunna kai cikin ɗakin, sai ya juyo kamar a fusace ce. Ban taɓa sanin baki da wayo da hankali ba Namra sai yau. Ba dan na san ki ba da sai na ce shaye-shaye kike yi, ta yaya za ki sayar da motar ki saboda na kama sana'a? So yake zargin da mutane suke min ya tabbata gaskiya ko? Daman an ce na aure ki ne don dukiyar ki. Dan Allah dan Annabi ki taimaka wajen shanye raɗa-raɗe da riƙe amanar ki. Sai yanzu hankalinta ya kwanta da ta ji dalilin nasa fushin. Murmushi ta yi ta sa hannayen ta laƙamo wuyansa tana kallon hawayen da suka cika masa ido. Bana nufin komai sai alheri, kai kanka yanzu. Ai abin kunya ne ka je wani guri neman rance bayan ni ina da hanyar samo maka wani kuɗin. Zai zama kamar abin magana a ce kana angona ka je wani guri rancen kuɗi da za ka yi sana'a, kuma ni wallahi ba zan faɗa kowa ba. Na san motar za ta yi 2.5 miliyan ko ma 2 miliyan. Kaga idan ka kama sana'a sauran sai mu siya abinci da sauran kayan gida. Ni kaina ina buƙatar kuɗi a yanzu. Kai ya girgiza mata ya cire hannayenta daga wuyansa. A'a, ki ma daina wannan maganar dan Allah. Kin san ko kuɗin da kika bani na haɗa lefe sai da na yi baƙin cikin karɓar su. Na yi nadama sosai da zuciyata ta yaudare ni na karɓi kuɗin. Amma ai baka da wata mafita Asim, idan ban baka kuɗi ba, a ina za ka samu? Wannan ma ai dole ne ka karɓa. Da baki bani ba, da dole zan nemo mafita a duk inda kike. Kowane hali zan iya shiga don samo kuɗin aurenki. Wannan ma ni zan taimaka maka da yardar Allah. Kawai ka amince da buƙatata don Allah. Ba ma a can za a siyar ba, kawai zan yi ma anti waya na ce za ta zo ta karɓar min mota na. Idan na zo sai a siyar asiri a rufe. Kai ya girgiza mata irin shi fa sam bai zai karɓa ba, ya nufi ƙofa yana wani huci kamar gaske. Da kallo ta bishi tana murmushi har ya fice, zuciyarta cike da shauƙi da son Asim, tana jin lallai ta yi dacen miji. Namra haka ta cika gidan da ihu sai kuka take, duk ta bi ta rikice, zuciyarta na misalta mata Asim ya tafi ya bar ta. Yarinyar suke tare da ita da gudu ta faɗa wa mahaifiyarta, sai ga ta zo da gudu cikin gidan da babbar 'yarta. Dafa Namra tana girgiza ta, haba ke kuwa sai ka ce ba musulma ba, cewa aka yi ya mutu ne? Cikin kuka Namra ta amsa mata, ban sani ba, sun ce yana asibitin Funtuwa. Yanzu ba kuka ya kamace ki ba, tashi ki wanke fuskar ki, Mariya ta raka ki ku je asibitin. Da sauri ta tashi ta shiga ta wanke fuskar ta, ta ɗauko hijabin ta saka. Ki ɗin gidan ma sai Mariya ta karɓa ta rufe mata gidan, sannan ta koma gida ta shirya sannan ta kama hanyar mahaifiyarsu na mata Allah ya tsare. Keke Napep suka hau ta kai su tasha, sannan suka shiga motar Funtuwa. Tun cikin motar Namra take kuka har suka isa Funtuwa, kowa sai tambayar ta yake lafiya. Mariya ce kawai take iya amsawa, Namra kam ji take kamar ta yi tsalle ɗaya ta ganta gaban Asim. Sam zuciyar ta kasa aminta da bai mutu ba. Suna isa cikin asibitin suka tambaya.
Sai aka nuna musu emergency ward. Hankali a tashe ta shiga gurin. Sai raba ido take kawai, mutanen da yawa a gurin, ga kuma ɗakunan, bata san wanda zai shiga ba. Daga gefe ta tsaya ta kira wayar Asim, ringing biyu aka ɗauka. Ga mu cikin asibiti, yana ina? Yana ciki suna duba shi, bari na fito yanzu. Ba a ɗauki dogon lokaci ba sai gashi ya iso gurin sanye da uniform ɗinsa na Road safety. Sai ya miƙa mata wayar hannunsa yana faɗin, Hajiya, ki kwantar da hankalinki, bai mutu ba. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ba shi kaɗai ya haɗarin ba. Tare da wata babbar mota da kuma ƙananan motoci uku, duk babu wanda bai ji ciwo ba. Motar ma da yake ciki duk ta ƙone. Wani sabon kuka ne ya dawo wa Namra. Don Allah da gaske yana da rai? Ko da muka kawo shi nan yana da rai, mutum biyu ne kawai suka rasa rai ciki, amma shi yana da rai. Na gode, ba komai, amma ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Hawayen idon da ta share ta fidda wayar ta saka lambar Anty Amarya ta kira ta. Sai da ta kiran ya katse bata ɗauka ba, sai ta sake kira sau uku sannan ta ɗaga. Assalamu alaikum Naura, kin kira ina sallah. Anty, Asim ya yi haɗarin mota, yanzu haka muna asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauƙi dai ko? Eh, sun ce bai mutu ba, amma har yanzu likitoci suna kansa. Wace asibitin? Special da ke Funtuwa. To ki kwantar da hankali kin ji, kin san abin da Allah ya kaddara ma bawa baya wuce shi ko? Ki daina kuka, ke malama ce Namra, ki fawwala Allah komai. To anty, kin kira mahaifiyarsa? A'a. To ki kira ta yanzu ki faɗa mata. Allah ya ba shi lafiya, gobe za mu zo insha Allahu. To anty, daga haka ta kashe wayar. Ta ɗauke ta sa wayar ta kira lambar mahaifiyarsa, ringin ɗaya ta ɗauka tana faɗan, yanzu nake cewa a siyo min kati na kira ka, na ji ko ka isa lafiya. Mama, ba shi ba ne, Namra ce, ya yi haɗari ne a hanyarsa ta dawowa. Yanzu haka muna asibitin Funtuwa. Wayyo ni Allah, na shiga uku. Ya mutu ne? In ya mutu ki faɗa min Namratu. Bai mutu ba, yana da rai. Ba shi waya mai magana. Likitoci suna duba shi yanzu. Ba zai yi ki yi magana da shi ba. Ki ce min kawai ya mutu. Wayyo Allah ni Halimatu, na shiga uku na lalace. Kuka take sosai cikin wayar, Namra na amsa mata da nata kukan. Daga bisani ta kashe wayar ta rusuna tana kuka. Haba Namra, ki gode Allah mana da ba mutuwa yayi ba. Ki tashi mu je mu yi sallah. Cewar Mardiya tana goge ma Namra hawayenta. Tashi ta yi suka nufi wani ɓangare na asibitin suka siyi fiye wata suka yi alwala. Mariya ta shimfiɗa mata ɗan kwalin ta yi sallah sannan Namra ta yi. Ta haɗe tana yi ma Asim addu'a kamin ta tashi su koma cikin emergency ɗin. Sai kusan 10 dare likitocin suka fito da shi tare da wasu mutane maza mata kusan shida. Wani ɗakin aka kai shi, irin ɗakin da ake ajiye majinyata, aka ware masa gado ɗaya. Suka saka masa jini kusa da shi ta zauna tana kallon fuskarsa. Idonsa a rufe, gefen kansa an saka masa bandeji, an ɗaure ƙafarsa ɗaya a cinyar hannuwansa. Wani irin tausayinsa take ji take kamar ta cire ciwon ta maida kanta. Sai ba ta ji maganar da likitan yake mata ba har sai da nas ɗin da ke tare da shi ta taɓa ta. Ke ce matarsa? Kai ta ɗaga mata don ba ta jin za ta iya magana a yanzu, saboda bakinta ƙunshe yake da kuka. Ki zo, likita yana son ganin ki. Tashi ta tafi bayan nurses ɗin. Dan likitan tuni ya tafi duba wasu marasa lafiyar. A kusa da wani marar lafiya likita yake tsaye yana masa tambayoyi, sai da ya ƙare da shi sannan ya kalle ta ya miƙa mata wata takarda cike da fayil da ke hannuwansa. Ki siyo masa waɗannan magungunan yanzu, kuma ki siyo masa ɗan ƙaramin wando da riga a saka masa. Kin ga yanzu zani kawai aka rufa masa. Hannu biyu ta sa ta karɓa, sai ta koma gurin da Asim yake. Mariya na zaune a kujerar da ke kusa da shi. Namra ta dafa ta. Zan je na siyo magani yanzu zan dawo. Amma kin san gurin? Zan tambaya. To Allah ya tsare, amin. Haka ta sa kai ta fice ba don ta san inda za ta ba. Bata ma jin kuɗin da yake jakarta zai isa ta sayi dukkan maganin. Da tambaya ta isa famasin da ke cikin asibitin, suka duba magungunan suka ce mata babu irinsu a cikin asibitin sai ta fita waje. Bata bar gurin ba sai da ya kwatanta mata inda za ta samu. Can unguwar da ke kusa da asibitin, a harabar asibitin ta hau napep ta faɗa masa inda zai kai ta. Bai je da ta ko'ina ba sai bakin famasi ɗin. Sai ta ciro ₦100 ta miƙa masa. Ta taka da ƙafa ta shiga famasi ɗin. Sai da aka gama da wasu mutanen sannan ta miƙa musu takardar maganin. Dubawa mutumin ya yi, ya rubuta kuɗin kowanne a jikin rubutun. Duka ₦6,800 da naira 40. Gabanta ya faɗi, kwata-kwata kuɗin da yake jakarta bai wuce 1,000 da wani abu ba. Wayar ta ciro ta miƙa masa, don Allah ka riƙe wayan nan, idan na kawo maka kuɗin gobe sai ka bani wayana. Mijina ba lafiya kuma bani da kuɗin yanzu, amma na san gobe mamana za ta zo. Ba musu ya karɓi wayar ya miƙa ma ɗayan, duba mana wannan ba fake ba ce ba ko? Sai ya duba.
Gabanta da bayanta, ya ce ta cire mishi password ya duba komai. Sannan suka bata maganin. Tana fitowa cikin pharmacy ɗin wani ƙaton mutum ya sha gabanta. "Malama, ana magana da ke a can." Ya nuna mata wata shegiyar mota mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Ɗauke kai ta yi kamar bata ji shi ba, ta ci gaba da tafiyar tana kallon titi kuwa ta samu Napep. Zai ta yi ana binta a baya kuma ba tuƙe mutum ɗaya ba. Juyowar da ta yi sai ƙamshin wani daɗaɗɗen turare ya doki hancinta, tsayawa ta yi cak tana mishi kallon jin dalilin binta da yake shi da bodyguard ɗinsa. Shi kuma ya tsaya a gurin yana mata wani kallo mai wuyar fassara. Masha Allah, kyakkyawa ne ajin farko kuma ajin ƙarshe a kyau. Manyan idanuwansa su suka fito da komai a halittar da ke fuskarsa. Manya ne sosai. Farin ya yi fari, baƙin kuma kamar an shafa masa kwalli. Hancinsa ya zauna a tsakiyar fuskar tamkar an ja masa layi. A ƙasan hancin nasa an yanka masa wani hot lips pink, shape ɗinsa tamkar mai faɗi kamar girarsa. Roba ce a jikinsa mai kyau da ɗaukar hankali. Ganin ba a ce mata komai ba yasa ta juyo da nufin ta ci gaba da tafiya, sai kawai ya kuskuren kai hannu ya riƙe hijabinta da nufin jawo da dawowa da ita. Tas ta sauke masa lafiyayyen mari a fuskarsa, da sauri bodyguard ɗinsa suka zaburo suka kai mata duka. Sai ya saurin ɗaga musu hannu. "Baka da hankali za ka kai hannuwanka ka taɓa min hijabi? An faɗa wa kowace mace ce ‘yar iska, ka san muhimmancin hijabi da zaka saka wulaƙantaccen hannunka ka taɓa min hijabi. Ni matar aure ce, don haka ka shiga hankalinka." Duk balbalin bala'in da take masa, kallon take fuskarsa da murmushi, har yanzu sanyinsa da laushin hannunta yake ji a gefen fuskarsa. "Ni ma mijin aure ne ai," ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin juyawa. Masha Allahu, voice ɗinsa cike yake da sweet mai daɗi. Irin voice ɗin Larabawan da masu ji da kansu, waɗanda ba a jin gajiya da jin muryarsu. Wani dogon tsaki ta ja daidai lokacin da ta tsayar da Napep ta shiga ta yi tafiyarta. Har cikin ransa yake jin tsakin nata yana yawo a ƙwaƙwalwarsa kamar wani blood. Abdul! Da sauri wanda ya kira da Abdul ɗin ya matsa kusa da shi yana tsare masa sa. "Rubuta lambar mai Napep ɗin can." "Yes sir." Da sauri ya juya ya nufi gurin da suka yi parking ɗin motocinsu. Shi kam sai da ya dinga daina hango Napep ɗin sannan hankalinsa ya dawo kansa. For the first time a rayuwa wata mace ta ɗaga hannu ta mari Abdullahi Ahmad Mai Doki. A zuciyarsa ya furta yana mamakin kansa. Abin mamaki ya furta a fili. Sannan ya ce su zo su tada motocin su shiga su kama hanya. Tana isa asibitin ta kai ma likitan maganin, ya ce ta bawa nurses, haka suka kwana a kansa ita da Mardiya. Kowanne ya shimfiɗa ɗan kwalinsa ya kwanta, sai da Mardiya ce kawai ta yi bacci. Namra kan har safe idon ta biyu. Da safe ita ma ta ba Mardiya kuɗi ta siyo musu abinci a ƙofar asibitin ta karya. Ita kam ba za ta iya cin komai ba har sai likitan ya shigo. Bayan ya gama duba shi ya sake masa drip. A cikin drip ɗin ya masa allura da aka siyo, sannan ya miƙa mata wasu maganuwan ya ce idan ya farka ta bashi. Amma likita har yanzu bai buɗe ido ba. Zai buɗe, yana da rai fa, kawai ya ji jiki ne, mai yiwuwa zuwa anjima ya buɗe idon. Amma inda hali ku shiga babbar asibitin Katsina da akwai yiwuwar sai an masa aiki a ƙafarsa saboda ƙashinsa na cikin ya shige ciki. Inna lillahi, ta faɗa tana zaunawa saman kujerar roba da ke gurin. Allah ya bashi lafiya. Wucewa ya yi gurin wasu marasa lafiya ya barta tana aikin kuka. Likitan bai yi minti 30 da barin gurin ba sai ga mama ta iso da kukanta. Ai ko hankalinta ya tashi sosai da ta ga yadda fuskar ɗanta ta kumbura kamar an busa shi. Gaba ɗaya halittarsa ta canja. Yadda take rusa kuka sai sa hankalin duk wanda yake gurin ya koma kanta. Ƙanwar Asim sai haƙuri take ba ta tana kuka. Wuraren 11:30 Anty Amarya ta iso tare da direban su da Aisha. Namra na ganin ta fashe da sabon kuka ta kwantar da kanta jikin Anty Amarya. Anty Amarya ta danna kukanta tana lallasar Namra. Ki yi haƙuri Namra, ki kwantar da hankalinki. Duk abin da ya kamata a yi masa za a masa, kin ji? Idan ma waje ya kamata a fitar da shi za a fitar. Amma ki kwantar da hankalinki. Karar mama ta tsoma baki tana mai jin zafin yadda Anty Amarya take lallasar Namra ita ga ɗanta kwance. Ta kwantar da hankali kamar yaya, ga mijinta kwance ki ce ta kwantar da hankalinta? Dama ai na san ba son ƙwarai kuke masa ba. Ni wannan aure bai zo da komai ba sai abin baƙin ciki, gashi nan daga shigowar ki gidansa ya koma da ƙafa ɗaya. Da kuka ta ƙarasa magana, kallon ta kawai Anty Amarya ta ɗauke kai tana mai jin zafin kalamanta. Bata wani daɗewa ta tashi ta nufa ta fito harabar asibitin tare da Namra. Allah ya sauƙe Namra, mu kam za mu koma. Da sauri Namra ta kalle ta, yanzu anti?
Eh, daman abbanki ya ce min kar na kwana. Ƙara mu kama hanya yanzu, kin san tafiyar dare ba ta da kyau. Maryam ta ce tana gaishe ki. Nan da nan ta saka kuka a zatanta Anti Amarya za ta kwana ne. Har suka ƙarasa gurin mota Namra kuka take, da ƙyar Anti Amarya ta lallaɓa ta yi shiru. Anti, ba mu da kuɗin biyan hospital bill amma kuma ba ni da ko naira a yanzu a hannuna, ta faɗa tana share hawayenta. Ai ga mahaifiyarsa can, sai ta biya masa. Anti Amarya ta faɗa tana shirin zama cikin mota. Namra bata ƙara cewa komai ba sai irin da ke zubar da ƙwalla, sai da Anti Amarya ta rufe motar ta zuƙe gilashin sannan ta ce, "Zan miki transfer 100K, Allah ya bashi lafiya." Amin, na gode, Allah ya kai ku lafiya. A haka suka yi sallama, Namra ta bi motar tasu da kallo har suka bar asibitin.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.